So yanzu akwai sabon airdrop da aka saki na wata exchanger. Yanzu zan shiga. Kun ga zan shigo ta Google ne, na shigo ta Google. Zan yi posting ɗin shi a link ɗin. In nayi posting ɗinsa misali, okay, gashi zan taɓa shi. In ka ɗauko link ɗin, zan ɗora shi akan description na wannan bidiyo da zan yi. Gashi nan in ka ɗora shi, bayan na gama bincike ne yanzu gaba ɗaya da aka yi. To shine yanzu gashi in kai posting sai ka danna searching. Ka danna searching, idan ka yi searching, yau ga nan na taɓa searching ɗin. Ok, yau na taɓa searching zai tafi. Da ka yi searching ga abin da zai nuno maka. Yana nuno maka haka, kawai abin da zai baka shine misali kawai ka yi downloading ɗinsa. Kaga za ka yi downloading, gashi kawai sai ka, ok, sai ka taɓa shi. Sai ka taɓa download, sai ka yi downloading ɗinsa gashi. Download for Android, za ka yi downloading ɗin Apple Exchanger ɗin. Yauwa. Yauwa, gashi sai ka taɓa installing. In ka taɓa install gashi za ta sauka. In ta sauka, masha Allah, gashi yanzu idan yayi installing sai ka taɓa open ɗin nan da aka sa open, za ka buɗe. So ina son insha Allahu zan yi. So ina so insha Allahu za mu yi har yadda ake KYC a taƙaice, yadda kuma za su baka wannan, za su baka coin ɗinsu guda 50 ne bayan ka kammala. Iya wasu adadi suka ware za su raba mutane. Za ka taɓa nan gurin I agree, kana shigowa sai ka taɓa shi. Na taɓa shi I agree. Yauwa, to bayan ka taɓa I agree ya buɗe maka haka. Kun ga abin da ya rage kawai gashi airdrop ɗin ko? Ma airdrop saura kwana 2, saura kwana 2 ya ƙare. Ka gani 2 days ya rage kawai. Saboda haka duk mai rabo ya sauri ya shiga. Idan ka shigo kuma za ka shigo wannan gurin, gashi yana buɗe maka haka, nan za ka zo. Zan inda aka saka me ɗin nan shi za ka shiga. In ka shiga me za ka je za ka yi sign up, za ka yi register. Eh, to bara in shiga. Yauwa, to yanzu kana shigowa sai ka shigo wannan gurin. In ka shigo nan za ka yi register. Za mu shi ma shiga mu nuna mutane yadda ake register komai da komai. Yauwa, to gashi idan ka shigo kana da zaɓi guda biyu. Ko ka yi register da email ɗinka ko kuma ka yi da phone number. Duk wanda ka yi daidai ne. So alhamdulillah, bayan ka zo sai idan ka shigo za ka taɓa nan gurin again sign up ɗin nan. In ka taɓa sign up shikenan za ka yi insha Allah. Yauwa, to ga duk wanda zai yi register da phone number ɗinsa bayan ya taɓa sign up, to idan ya zo ya taɓa ya duba nan gurin, nan gurin ya taɓa shi. In ya taɓa shi misali idan ka taɓa shi haka, idan ka taɓa shi za ga irin waɗannan abubuwan. To duk wannan code ne kawai ka nutsu ka duba a hankali, a hankali, a hankali ka zo ƙasa. Za ga inda code ɗin Najeriya yake ko code ɗin ƙasar ku ko da ɗan wace ƙasa ne zai yi. Saboda haka ku kula sosai idan kuka duba gashi ina scrolling a hankali. Sun ga sai ka zo nan gurin gashi ga code ɗin Najeriya nan gurin shine code ɗin Najeriya. Idan ka duba ga da yaren China aka rubuta a nan gurin sai aka sa NG a ƙarshe. To kawai sai ka taɓa shi sai ka ɗora shi. Wanda zai yi register da wannan ke. Idan kuma da email za ka yi shi ma bara nuna mana yadda tsarin yake. Kaga shi ma idan da email za ka yi kawai shi kenan kana yi zai ɗora zai hau. Ka gani gashi ya hau normal Najeriya ko? Idan da email ne, idan da email, idan saboda inda email ɗin zai maka wahala. Idan da email ɗin zai maka wahala saitawa. Idan ka dawo da shi kan phone number ɗin ka saita, to za ka ga nan ɗin ma ya koma kan normal kan ya koma kan ya yake a Nigeria email ɗin normal. Bara in saka email ɗin nawa saboda email. Yauwa, kana sawa da ka sa za su tura maka verification ta kan email ɗin naka. Gashi nan sai ka taɓa shi I got it misali sai ka gashi nan saka maka me the verification code has been sent to the email. To kawai sai ka jira, sai ka ɗan jira. In ka ɗan jira shi kenan za ka ga sai in ya shigo gashi nan ma ga ya shigo mun. Ko abin da za ka iya yin scrolling ko kuma ka yi misali bara in ɗan yi minimizing. In na yi minimizing sai in je in ɗauko shi ta kan email ɗin nawa. Nan na yi na shigo kan sai ka zo sai ka danne shi haka. In ka danne haka zai ba copy, kaga sai ne copy. Na yi copy ɗinsa shi a kan email ɗin sai na ƙara minimizing sai na dawo kan shi abin da ya shafi email ɗin, kaga sai na posting ɗinsa ko. In na yi posting kawai ka danna sign up. Eh, sai ka danna sign up. Eh, sai mu ɗan jira shi ma kaɗan. Gashi nan yayi ya tafi sai password. Sai na sa password ɗina sai kuma ka yi repeating password.
A to gashi, afuwa, gashi na manta tafiya ban yi magana ba. So gashi idan ka zo nan gurin, gashi a abin da ke faruwa. Kun ga gashi abin da kawai nan gurin za ka yi sharing ɗin abin da ya shafi wannan link ɗin naka don mutane su rijista, ko kuma ka yi copy ɗinsa. Sannan kuma gashi nan misali ga abin da suka bani nan directly, sun ba guda 50. Duk wanda ya rijista su bayi guda 50. Sannan kuma duk sanda ka yi deposit ɗin dala, in $1 ka yi deposit za su ƙara maka guda ɗaya. In $10 ka yi deposit ka yi trading za su baka guda 10 shi wannan coin ɗin nasu. To coin ne mai matuƙar daraja, mai matuƙar daraja sosai ake sa rai tunda yana da exchange ta kansa. Zai kuma ka taɓa nan gurin kai copy ɗin link ɗinka. To yanzu zan copy ɗin link ɗina, zan copy ɗin yawwa. Yau na yi copy successful. To yanzu tun na yi copy, bari in ɗan yi back kaɗan sai mu ga ya za ka je ka yi. Subhanallah. Yawwa, sai kuma yanzu wanda zai yi ƙoƙarin yin KYC, sai ka zo nan gurin nan inda aka sami ɗin nan da inda muka shiga ɗazu, nan za ka shigo. A yanzu zan shiga. In ka shigo shi haka, to idan ka shigo sai ka zo nan sama a nan gurin da aka ga wata 'yar alama zan saka yanzu. Ga ta nan na saka ta kuma nuna mutane su ganta. Gashi nan gurin, nan gurin nan za ka shiga. In ka shigo sai ka shiga, misali na shigo haka. Idan ka shigo sai ka kula nan gurin da aka sa language ɗin nan. Language ɗin nan ka tabbatar da cewar ya koma kan English. Ya in bai koma kan English ba zai baka wani yare wanda baka fahimta ba. Sai na taɓa shi yanzu. In ka taɓa shi kun ga duk ga yaruka a taƙaice. Ga yaruka nan, a ga su nan yarukan da suke kan exchanger. To a taƙaice kun ga shine dama English, normal English. A sauran kuma ga su nan a yare kaza yayi kaza zai kaza. To sai ka zo sai ka ƙara taɓa English ɗin kawai ko kuma ka bar shi akan haka normal. To bayan ka yi haka sai ka zo nan gurin. A wannan gurin gashi an saka me personal information ko information, personal information, sai ka shiga gurin. Zan shiga sai mu gani. To in ka shigo sai bayan ka shigo sai kuma ƙara tafiya dai again, gashi nan gurin za ka ƙara shiga. Gashi mun kula a nan gurin an saka maka me verification ko verification, inda za ka je kai verification ɗinka. To sai ka shigo nan kan wannan ɗin za ka shigo, misali a nan ɗin dai shi za ka taɓa, nan za ka taɓa. To zan taɓa shi yanzu. Yawwa, bayan ya buɗe zai baka dama ka yi, misali gashi nan level 1, level 1 na verification. So bara mu taɓa shi sai mu ga me zai ba mu. So na taɓa shi, zan ɗan jira ya buɗe. Wato gashi kuna gani a nan gurin, gashi inda aka saka mai misali a last name ko za ka saka last name, ma'ana surname ɗinka. Nan kuma ka sa first name, sai ka saka first name ɗinka. Sannan kuma na uku sai ka saka date of birth ɗinka. Sai na huɗu sai ka sa city, ma'ana city ɗinka gashi nan. Sai ID number, ID card ɗinka, misali NIN number ɗinka. Sai address ɗinka. Bayan ka zo kan address sai kuma ka zo nan gurin sai ka yi selfie. In ka taɓa wannan gurin, in ka taɓa wannan kyamarar misali a yawa, ok. In ka taɓa nan gurin za ka yi selfie ne, selfie or hold ID, wanda za ka riƙe hoton ID card ɗinka a hannu ka ɗauka sai ka ɗauka sai ka ɗaura. Nan sai kuma proof of passport, nan gurin sai ka ɗaura passport ɗinka. In national ID card ne shi kaɗai za ka ɗaura a nan gurin. Idan kuma voters card ne ko a ce driver license ne shi kaɗai za ka ɗaura. Sai kuma nan gurin iya hoton nan kuma iya fuskar ka kaɗai za ka yi selfie sai ka ɗaura. To yanzu zan shiga in ciccike nawa amma zan rufe saboda tsaro. Abin da nake so na ƙara faɗa manta kai nan gurin, nan gurin wanda ke amfani da sunaye guda uku, nan gurin a nan zai saka sunansa na farko da na biyu. Nan sama kawai iya last name zai saka, iya surname ɗin zai saka. Yasa suka ce misali gashi first name, suka ce first name and middle name. Eh? Yawwa, to alhamdulillah gashi na yi submitting ɗin nawa. To yadda na nuna na haka kai ma za ka yi kai submitting. In ka yi submitting gashi sun saka maka me submitting successful. To nan kuma sai suka ɗan yi ƙaramin bayani cewar misali a taƙaice dai kamar misali suna magana cewar an yi submitting, suna godiya da wannan cooperation ɗin da wannan ƙoƙari da kai na yin haɗaka da su. Sannan kuma za su we will complete the review as soon as possible. Za su kammala wannan binciken ko bibiyar da wuri da wuri. Sannan kuma suka magana cewa za ka samu information ɗin karɓar wannan KYC naka ta hanyar email ɗin da ka saka ko phone number ɗin da ka yi rijista da ita. Eh, so suka sannan kuma nan gashi nan aka sa back, inda za ka yi back ka koma kan Dashboard ɗinka, ko kuma ka shiga nan gurin, ko kuma ka shiga nan ka duba ga abin da ka tura. In akwai ɗan editing da za ka yi, sai ka yi. In kuma babu ko, sai ka nan gurin, sai ka yi baya. Eh, Allah ya sa mu dace. Wannan a taƙaice kenan. Muna fatan da ban yi niyyar yin bidiyo ɗin ba, to sakamakon mutane da suka ta damuna cewar ya ingancin yake, ya ingancinsa yake wannan exchanger ɗin. To na gaya wasu tana da inganci sosai da sosai yadda ya kamata. To kuma sai na ga ya kamata a yi kuma a gaya wa al'umma su sauri su saura kwana 2 ya rage. Kai ma in ka samu saƙon, ka isar da shi zuwa ga al'umma su sauri su rijistar nan. Ka ɗauko link ɗinka ka tura masu su rijista. Allah ya sa mu dace. Wanda kuma ya ga bidiyon yanzu ya gani, to zan aje link ɗin rijistar a description ɗin wannan bidiyo. Sai ya sauri ya rijista shi ma don ya amfana. Allah ya sa mu dace. Kun ga gashi nan, abu babu ƙarya, gashi complete an baka, an bani wanda aka ba mu, wanda aka bani ko. So kowa sai ya duba yayi. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.